Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini, addinina, addini, addinina. Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka, ka tashi ka nema, kar ka zamo soko. Gun yaƙi da jahilci ba kai ba ne mutumin farko. Ga sahabban annabinmu kullum sai sun yo sabko. Ba su duba irin girman da ke gare su su sassako. Ba don komai ba sai da rayuwarsu ta yo karko. Su sami ilimi don ko ina ya zamto sun leko. Addini na ita ce ta saka mu akan hanya. Addini na ita ke koya mana tarbiyya. Addini na ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addini na ta koya mana mi zaman lafiya. Addini na yayi hani da mu bar zancen ƙarya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Karatunmu na yau da zamu fara, za mu yi shi ne akan abubuwan da suke wajabtar da wanka. Malam Abdulrahman Al-Hadari yana cewa yajibul ghuslu min salasati ashiya'i. Wanka yana wajaba saboda abubuwa guda uku. Khurujul mani, fitar mani, bilazzatin, tare da jin daɗi, mu'tadatin, irin na al'ada. Fin naumi, a cikin bacci ne aka yi mafarki mani ya fita, to wanka ya zama wajibi. A zahiri ne mani ya fita, to wanka ya zama wajibi tare da ita matar da kuma shi namijin. Sai malam yake cewa au mugibil hashfatul balig, ko kuma ɓuyan hashafa ta baligi a cikin kafar mace. Akwai wani hadisi na Nana Aisha alaihi salam take cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa iza zawajal khitan al khitana wajaba al ghusl. Duk lokacin da aka samu cewa kaciya ta wuce kaciya, in ji manzon Allah, ma'ana duk lokacin da kan hashafar alƙalami na namiji ya wuce tsagin farji na mace, to ko ba a yi inzali ba, a wannan lokacin wanka ya riga ya zama wajibi, sai an yi shi. Ina fata ana fahimta. Sai inqida'u damul haidi, yankewar jinin haila. Matar duk da jinin haila ta yanke mata, kafin ta yi sallah wajibi ne sai ta yi wanka. Aw inqida'u damin nifas, ko kuma yankewar jinin haihuwa, shi ma idan jinin haihuwa ya ɗauke wa mace, kafin ta yi sallah wajibi ne sai ta yi wanka. Ana fata ana ganewa. To ban sani ba a cikin wannan karatun da muka yi na yau ko akwai wanda zai tambaya a cikin ku. Malam Abubakar, bismillah.
Akramakallahu, muna neman ƙarin bayani ne dangane da wankan shiga musulunci. A cikin abubuwa guda huɗu da ka lissafa suna wajabta wanka, ban ji kayi magana a kansa ba. To yaya yake?
So dama Malam Abdulrahman Al-Hadari ya faɗi abubuwa guda uku da suke wajabtar da wanka, amma ya tiƙe bai sa wankan shiga musulunci ba. Amma littattafai na gaba kamar Izziya Risala, Askari, duk sun yi bayani akan wanka na shiga musulunci. Hujja mafi ƙarfi wacce zan dogara da ita, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya umarci Sumama lokacin da ya shiga musulunci kan cewa yi wanka. Sai dai malamai sun kasa fahimtar su gida biyu a nan. Na farko suka ce sanda zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, kar ya faɗa sai ya je ya yi wanka. Wasu suka ce a inda iken nan ya faɗe ta, dan abin da ake tsoro shine kada lokacin da zai je yi wankan, kafin ya je wankan ya dawo ya faɗi kalma kuma ya mutu. Ina fata ana gane. To ban sani ba ko akwai mai wata tambaya. Malama Maimunatu, bismillah.
Akramakallah. Menene bambancin wankan janaba, wankan biki da kuma wankan haila? Menene bambancin su wajen aikata su?
To, abin da yake bambanta wankan janaba da wankan biki da wankan haila da wankan tafiya idi da wa'annan wankan dai da muka yi muku bayani na sunna wanda za a yi shi, kowane irin wanka na addinin musulunci, inda an ce wannan shari'a addinin musulunci ne ta zo da shi, to ana yin sa siffarsa daidai wa daida da yadda ake wankan janaba. Amma abin da yake bambantawa niyya. Da wata gusulul janabati, da wata gusulul juma'ati, da wata gusul li salatil idaini. An fahimta? Niyya ce kawai take bambanta, amma siffarsu da kalarsu duk irin na wankan janaba ne. Ina fata an gane. To nan shine muka zo ƙarshen karatunmu a yau. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sallallahu ala Muhammad.
Wato sayyidi, duk mutumin da bai nema ilimin addini ba, to wallahi yayi asara. Saboda muhimmancin ilimin addini, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa baccin malami ya fi ibadan jahili.
Gaskiya ne. Allah da kansa shine yake cewa bai halicci aljan da mutum ba face dan su bauta masa. Amma su tari da za ga mutane ana ta wasa da addini.
Ka gani?
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Kin san menene? Da malam yake mana bayani na so in masa wata tambaya, amma sai kunya ta hana ni.
Hajara kenan, kunya kuma? Ai ba a jin kunyar tambaya a game da harkar addinin musulunci, ki daina irin wannan. In abu ya shige miki duhu kawai ki yi a lokacin. Amma tambayar me kike so ki?
Dama tambaya zan masa akan abin da ya shafi wanka.
To in ban da abinki Hajara. Ai da kin kina ji? Ga sayyadi na, kin san kwanyen shi daban ce ko a cikin malam. Bari ya zo mu tambaye shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sayyadi. Na kwana.
Sannu da zuwa.
Dama tambaya ce muke so mu maka dan Allah.
To Allah sa akan abin da na sani ne. Mecece tambayar ta ku?
So muke ka mana ƙarin bayani akan karatun da malam ya mana ɗazu.
Kamar yadda jinin haila yake da iyakaci, wato yake da mudda, haka jinin biki, ma'ana jinin haihuwa, shi kuma yake da iyakacinsa, yake da muddarsa. Jinin biki yana kaiwa kwana 60, shine adadinsa, iya muddarsa kenan. Amma wa izan qada addamu walau fi yawmil wiladati, idan mace ta haihu sai jinin ta yanke mata, ko da ran da ta haihu ne, ko ran da ta haihu ne, ige ta salat, ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah, da kuma je wajen mijinta, komai ta yi. Ba sharaɗi ba ne a ce sai an kwana 40 ana wankan ruwan zafi. Idan mace jini ya ɗauke mata ta zauna wankan ruwan zafi ba ta yi sallah ba, ko sallah nawa ce ana binta. Ina fata ana gane abin da nake faɗa.
Na'am.
Baki fahimta ba kenan.
Akaramakallah, wani kalan ibada ne mace mai jinin biki ba ta yin su?
Wato abin duk da aka hana mai jinin haila ta yi, kamar inda kuka sani, to an hana mai jinin biki ta yi. Ma'ana mai jinin haihuwa ba za ta yi sallah ba kamar yadda mai jinin haila ba ta yi, ba za ta yi azumi ba kamar yadda mai jinin haila ba ta yi, ba za ta kewaye ɗakin Allah ba kamar yadda mai jinin haila ba ta yi, ba za ta je ɗakin mijinta da sharaɗin kwanciya ba kamar yadda mai haila ba za ta je ɗakin mijinta da sharaɗin kwanciya irin ta aure ba. Ya halatta mijinta ya ci abinci da ita, ya ci abincinta, kamar da ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku saɓa wa Yahudawa, domin su Yahudawa su ne idan mace tana haila a cikinsu ba sa cin abincinta, ba sa cin abinci tare da ita, ba sa yin komai da ita saboda tana jinin haila.
Alaihi wasallam
To sharaɗin addinin Musulunci ba haka ba ne. Matarka ta haihu tana jini, za ta iya ɗaura zani daga cibiyarta, ƙasan cibiyarta, abin da ya kawo gwiwarta, nan ne shari'ar Musulunci ba ta amince maka ka taɓa a jikinta ba. Amma daga saman cibiyarta abin da yi sama ko ina shari'ar addinin Musulunci ta lamunce maka, za ka iya biyan buƙatar ka tare da ita. Ma'ana abin da nake nufi, mijinta ba zai kusance ta kusanta irin ta aure ba, amma komai zai iya yi da ita. Sai dai matar da take jinin haila ko matar da take biki, idan azumi ya same ta ta sha wannan azumin, to za ta rama shi. Amma sallolin da duk aka san cewa ta yi su a wancan zamanin, ba za ta rama su ba. Fata yanzu an fahimta ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taslima sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga masoyana da ɗaukacin jama'a ga baki ɗaya da su kasance da mu a rukunin gidaje na Moonstone da yake Jahi, Abuja. Ina mai tabbatar muku, ku zo ku ga aljannar duniya. Na tabbatar za ku yi farin ciki.
Muradin Moonstone Estate shine bawa kowa zama a babban birnin tarayya Abuja. Moonstone Estate yana nan a Jahi a nan cikin garin Abuja. Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samun gida a sauƙaƙe.
Masu iya magana suna cewa lafiya jari ce.
Kuma buƙatar inganta ta wajibi ne.
Sai dai hanyar inganta lafiyar na da buƙatar yanayi mai kyau.
Da kuma ingantacciyar horo ta hanyar ba da ingantacciyar ilimi.
A bisa wannan tafarki ne makarantar koyon aikin jinya da kuma ungozoma, wato Dako College of Nursing and Sciences, ta yi zarra.
Inda
Ha, kai, imijin duniya. Yaya?
Kai da komai.
Ka sha mai ango?
A'a, na sha kwarabniya dai.
To.
Ah, wai tsaya. Har yanzu fa babu wani labari ba.
Kamar ya?
Ƙawayen amarya na sun tafi?
Ha, to, Bala, komi dai gangawan ka dai ka bari matan da suka kawo amarya su wace ko?
To me suka tsaya yi? Me za su A'a, to ina za ku gani?
Tun da kuma muke ta neman kawa.
So nake su tafi kowa ya watse.
Haba to Allah. To ba ma shi ba. Shin wanga azarbabi da kake yi, ka tanadi kuɗin sayan kaji?
Kai, idan za a yi mako guda tana cin kaji kullum, na tanade su, wannan ba matsala ba ne.
Ka shirya?
A, kaji kuma? Kinga, amarya, buɗe fuskanki. Mu ci mu sha kaji mai abin da ya dace. In ba haka ba zan yi fushi in fice in tafi.
Ka sauka lafiya, Allah ya kiyaye hanya.
A, abin da ake ce kenan? To.
Ango na kenan. To na buɗe fuskar sai ka dawo.
Da tunanin ki ke wai tafiya zan yi. Ai babu inda zan je ai. Ina, ai zuwa zan yi ma in daɗa garkame kofan saboda mu samu nutsuwa mai kyau. Ah, kin ga. Kamata mu samu mu soma amfani da waɗannan 'yan kajin da muka tanada saboda al'ada yadda ya tanadar.
A samu a ci kaza kuma a sha madara.
Yanzu dakata, abin da ya fi dacewa shine ka tashi mu je ka koya min yadda ake wanka.
Wani wanka kuma? Wai baki wanka ba ne tunda kika taho daga gida sai yanzu?
Ba fa wankan sabulu nake nufi ba, wankan ibada nake magana akai.
A'a, a'a, wani irin kuma wankan ibada? Me ya kawo wannan magana kuma wani wankan ibada a nan? Wankan ibada kenan mu yi abin da za a wuce gurin, kuma kina maganan wani wankan ibada? Da Allah bar wannan maganan, kin ga wallahi a uzurce nake.
Dakata, ba zan taɓa amince maka ba har sai ka koyar da ni yadda ake wankan ibada da sauran abin da ya shafi addini. Domin haka addini na ya tanadar.
Haba, ke kuwa da fa muka je karɓo auren ki ce min aka yi da ciyar da ke da tufatar da ke, in ciyar da ke in shayar da ke duk abin da ya dace. Kuma ciyarwar ma ki ga fa da kaza fa aka fara. Kaza ga madara. Kin ga ina da uzuri wallahi. A uzurce nake, ki fahimce ni. Yarhamakallah.
Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Yanzu kai ga ka sakandare ka tashi min ina cikin barci.
Akwai matsala, Umaru. Wallahi akwai matsala. Kazan ma da na kawo bata yarda ta ci ba, wai sam sai na koya mata yadda ake wankan janaba. Ka ji bala'i.
Eh?
Eh.
Mai mace mai Allah bai nuna maka wayo ba. Kashe. Saka.
Umaru, wai tsaya da Allah, tsaya da Allah, da Allah tsaya da Allah. Wai abin dariya yake baka ne kai?
Ina Bala.
Ina jin ka.
Kai, ni ha ban yarda da wannan wulakanci ba. Yanda ya faru da kai haka ya faru da ni. Sada na je Islamiyya chemist na yo gwame gwame na in hada maka. Na zo hirgice. Wai sai na koya mata wankan manaja, na ce a'a. Biki isa ba. Da na gan ban ɗauka wannan dai na sallame ta na sake ta. Saboda haka in kana bin shawara na sai ka ta.
Wallahi ba zan sake ta ba. In kashe kuɗi wajen hidiman biki sannan kawai dare ɗaya in sake ta ban amfana da komai ba. A'a, a'a, kaga koya min za ka yadda ake wankan nan, in koma in je in koya mata in amfana da daren nan.
To ka ce ka sallama mini gidana ka rina mini wayo. Ni ina iya wankan manaja Bala. Na sake ta.
Ko.
A ba mu iya ba na ga ban ɗauke mu nan dahin mun sake ka sake ta.
Na ba ta ka koya ai.
Ban iya ba, ka sake ta. Shawaran ƙarshe kenan.
A'a, ba wannan zancen wallahi. Kaga, ka san me zai faru? Mu fita yanzu. Mu tafi bakin hanya, duk wanda muka gani mu tare shi ya koya mana yadda ake wankan nan, in koma in je in amfana da daren nan.
To yanzu ka Bala, saboda Allah, bisa ga shawara duk tirin kasun bangana ka a ganin bakin godobe muna tare mutane a koya mu wankan manaja.
A to mun iya ne? Ai ba mu iya ba. Kai jahili, ni jahili.
To wallahi gara ka kaushe makashin banga ka rage halin rai. Shawaran da ni baka na ƙarshe. Mishi na mai kaunanka. Mu tashi ma makarantar Asmaliya wuri Malam Musa. Mu kaskance ma kanmu. Ya koya mu inda ake wankan manaja. An ba shawara.
Eh to, kai ma ka zo da shawara mai kyau. Amma kai, wallahi da matsala, ni kaɗai na san me nake ji cikin daren nan.
A gaskiya wankan janaba dole ne. Duba da inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa fa iza kuntum junuban fagasulu. Duk lokacin da janaba ta same ku to ku yi wanka, don haka wannan wankan ya zama wajibi. A cikin wankan na janaba akwai abin da ake kiransa dole, shine farilla, wanda wajibi ne sai an samu wannan. In ba a samu wannan ba, wannan wankan in an yi shi su dubu wankan bai ba. Da farko a samu ƙudurewar niyya a zuciyarka ko furuci da baki za ka yi wankan janaba. Na biyu sai dukkanin jiki a gama shi da ruwa, ko ina ya zama ruwa ya samu an wanke shi. Sai na uku cuccuɗawa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi fagasulu, ba shafawa ba, ba murzawa ba, tunda fagasulu ne to wankewa ne, don haka sai an cuccuɗa. Sai na huɗu almuwalatu, daki daki, kada kana yin wankan janaban ka bari ka shiga wani abu kuma daban.
Domin nan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa fala tabdulu amwalukum. To tunda aiki yana ɓaci kenan, wannan dakatawar za ta iya ɓata maka aikinka na wankan janaba. Sai kuma fauru, ma'ana gaggautawa. Abin da ake nufi da gaggautawa, ba ana nufin mutum ya zo wajen alwala yi facal facal lokaci ɗaya ya tashi da ruwa ba, ko kuma ya je wankan janaba ya yi facal facal lokaci ɗaya ya tashi ya gama ba, ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi da fauru shine an tafa'alal wudu'a aw ghusl janabatu fi fawrin wahid, lokaci ɗaya, bin gairi mutafarriqin, ba tare da ka rarraba ba, yayi kusan kama da muwalatu. Wannan a cikin wankan janaba wajibi ne. Ina fata kuna fahimta.
Ina da tambaya, malam.
Menene tambayar ka?
Niyyan, ya ake niyya?
To, wataƙila na zaton ba za ka iya larabci ba.
A'a, maganar larabci ai a karmakallah ai babu shi.
To tunda ba zai samu ba, in za ka yi niyyar ka ƙudurce a zuciyarka, na yi niyyar zan yi wankan janaba don wankan janaban nan ya ɗaukake min babban kari da ƙaramin kari.
Kari, kari na hula kenan a karmakallah?
Ba karin hula ba a karmakallahu. Wato wannan najasar da take jikinka ita ce ta hana ka ka yi ibada. To za ka ɗaukake wannan abin da ya hana ka ka yi ibada. Saboda ka shine ƙaramin kari, akwai fitsari ko akwai bayan gida, akwai maziyi, babban kuma shine ainihin wannan maniyin da ya fita.
Eh, haka. Na gane. Kana watsa ruwan ka gama jikinka da ruwa, shikenan ka gama wanka.
Angona kenan, gashi nan da nan ka ɗauki karatun. Dama na sani, so nake yi na tabbatar da ko kai ma ka iya.
Ai ko kin taimaka, saboda ni da tunanina gaba ɗaya duk abubuwan da suka faru babu wani wanka da za ka yi banda soso da sabulu. To kin ga yanzu ai ni ma na zama wani ɗan jaririn malami. Sai ni ma ai yanzu ai abubuwa komai lafiya lafiya.
To, insha Allah.
Amma fa na ji jiki ran nan.
To, kamar alƙawari.
Ku zo mu je Sight and Lifestyle.
Shin ko kuna da buƙatar mallakar muhalli na kanku?
Shakka babu, wannan tambaya babu mai cewa a'a. Domin kuwa burin kowane ɗan adam ya mallaki muhallin kansa.
To akan ce kaya ya tsinke a gindin kaba, muradin ku na mallakar muhalli na gab da cika.
Domin kuwa kamfanin Sight and Lifestyle ta samar da fili ƙayatacce mara tamka don gina rukunin gidaje na Queen Amina.
Wannan fili ta samu sahalewar gwamnati don fara shimfiɗa gini na zamani mai inganci.
Wani abin burgewa shine Queen Amina Estate ya zo da tsare-tsare da zai ƙawata zuciyar mazaunanta. Kama da ingantaccen wutar lantarki, ruwan sha, tituna, wurin shaƙatawa da kuma wurin wasan yara, katanga da kuma ingantaccen tsaro. Akwai tsari na biya kaɗan-kaɗan daga kaso 50 har a ƙarƙare.
Babban abin da zai ƙara faranta maka rai shine Queen Amina Estate na tsakankanin makarantu biyu na kuɗi da ma na gwamnati masu inganci, wato Hilltop Model School da kuma El Amin International School. Muradin kamfanin Sight and Lifestyle
shine ba ku damar samun mallakar muhallin
Domin samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe, sai kamfanin nan na Sight and Lifestyle. Kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Sight and Lifestyle, Queen Amina The Hilltop Lloyd.
Ku zo mu je Sight and Lifestyle.
Amina Estate.